Hi everyone, this is Malam International TV. I'm really very proud of you. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International TV. Idan wannan zuwan ka ne na farko, yi subscribe, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon mu. Za mu yi alfahari da haka. Yau kamar yadda kuka san, Malam International TV tana koyar da Turanci ne da kuma fassara su zuwa harshen Hausa. Okay, ina da kalmomi da zan ɗan faɗi kamar guda biyu zuwa uku ko zuwa ma biyar in Allah ya yarda. Waɗannan kalmomi, whenever you say these words, it will sound like native. Idan ka faɗi wannan kalmomin, za ka ga irin yadda sautin Turawa suke furta su ne yawanci irin wannan kalmomin. Amma bari in faɗi yadda dokar take. Idan kana da kalmomi guda biyu, ta farko ta ƙare da consonant, ma'ana baƙi kenan, haruffa baƙaƙe, an san baƙaƙe, an san wasulla ko, su ne baƙaƙe, su ne consonant, vowel kuma mu ce musu wasulla ko. To idan kana da consonant, baƙi kenan, kalma ta farko ta ƙare da baƙi, sannan ta biyun ta fara da wasali, to ana haɗe su kawai, sai ka haɗe su, sai ka furta kawai, sai ka haɗa wasalin nan da baƙin nan. Misali, kamar ka ce for example, for example, sai aka iya cewa for example, for example, for example, for example. Ina fata an gane. For instance, ka ce for instance, for instance. Ina fata ana ganewa ko. Kamar ka ce get inside, za ka iya cewa get inside, get inside, get out, get out, get out. To irin waɗannan kalmomin, idan ka ci karo da su, kawai abin da za ka yi kawai kana linking ɗinsu ne, kana linking ɗinsu ne kawai, sai ka furta su. Ina fata ana tare da ni. Thank you very much for watching Malam International TV. Bye for now.